Alhamdulillahi al-muhyi wal mumit, al-mubdi al-mu'id, al-fa'alu lima yurid. والصلاة والسلام على صاحب الهول المورود واللواء المعقود نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ya ku bayin Allah, wannan huɗuba ta yau ci gaba ce ga huɗubar da ta gabata a satin da ya wuce, wanda yake wannan huɗuba ɗin tana magana akan tsorace-tsoracen da ke tattare a yinin alkiyama. Ya ku bayin Allah, duk wanda ke son ya gyara zuciyarsa, zuciya ta kasance ta tsalkaka daga dukkan daudodi, wanda ke son al'amarinsa ya miƙe akan hanya wadda daidaitatta, to koyo shi ya kasance yana halartowa da haɗuwa da Ubangijinsa da kuma tsayuwa gaba gare shi. Mana ya kai ɗan uwa musulmi, a koyo shi ka kasance kana ganin kamar yau ne ko ma yanzu ne za ka tsaya a gaban Allah, yanzu ne za ka haɗu da shi. Domin wannan mutuwa ɗin nan ba ta ba da notice. Da yawa idan kana ganin lafiya gare ka, da yawa wanda an lafiya lau ba a taba jin wata matsala gare shi ba, kwatsam sai a ji ce babu wani. Ya kai bawan Allah, ka suranta kanka ka ce yanzu ga ka kai ne cikin alkiyama, ga ka ka tsaya gaba ga Allah tsakanin talikai. A wannan lokacin za a kira ka da sunanka, a ce ina wani dan wani, ka zo zuwa ga gitta ka inda Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kowane mutum a wannan ranar za a zo a bijiro da shi ya gito gaban Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da ake kiran kana cewa ya kai wani dan wani, za ka tashi ainihin damutsan kana rawa suna makarkata saboda jin tsoro, ƙafafuwanka suna bubbugawa, gaɓoɓinka duka suna makarkata saboda tsananin tsoro, saboda wannan yini wani yini ne mai tashin hankali. Duk irin wani tashin hankali wanda za ka da shi a ranar duniya, a lokacin da aka kira ka aka yi busan nan tashi alkiyama, to ba tsoron da kai wannan hirgicin. Wa haulul qiyamati afza'u kullu shay'in idza du'iya Ibnu adama lil hisabi. Tsoron na tashi alkiyama ya fi komi ban hirgita, ya fi komi ainihin ban tsoro a lokacin da za a kira ɗan adam cewa ya zo za a yi masa hisabi. Don haka za a ga mutum lokacin nan ya tashi, gaɓoɓi na makarkata, zuciya tana bubbugawa, idanuwa sun hito kuru-kuru, zuciya na firgice, ga idanuwa nan kuru-kuru. Za ka ga mutum ya kasance mai ƙasƙantar da kai, yana ƙasƙantacce, yana jin tsoro. A wannan lokacin bayan an je tashin alkiyama din, ka tuna ka suranta kamar ga kanan kai ne aka ba takardun aikinka, wanda yake takardun aikin a cikinsa akwai addaqiq wal jalil, akwai aiki mai yawa, akwai ɗan kaɗan. Ƙila wani aiki ma wanda za ka yi baka ma kula da shi ba, baka ma ɗauka ka yi wani abu ba, ka manta da shi, amma sai gashi yanzu ƙegare ka ga hannun gashi kana karantawa da kanka. A daidai wannan lokaci wanda ya ga mayagun ayyuka sun yawa, har zai ce ma li hadhal kitabu la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me yasa wannan littafin bai barin ɗan ƙaramin aiki ballantana babba, face duk sai ya lissafa? A wannan lokacin ka suranta cewa yanzu ga kanan kai ne aka ba, aka ce ma ikra kitabaka, ka karanta littafin ka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka ishi ka wa kanka hisabi da kanka. Ka suranta kanka wannan lokacin, ya halin ka zai kasance idan ka samu kanka wannan lokacin. Kuma kamar yadda ka sani cewa ba notice za a baka ba ce to yanzu an baka shekara kaza ko an baka wata kaza ko an baka mako kaza, kawai ne abin haka zai zo maka. Saqulat fis samawati wal ardi la tatikum illa bagta. Ta yi nauyi a cikin sammai da ƙasa, alƙiyaman ba za ta zo muku face kawai auke za ta yi kwatsan za ku gan ta zo. Domin lokacin da kan mutu dama an ce man mata kamar kiyamatu, duk wanda ya riga ya mutu shi alƙiyamansa ta riga ta tsaya, don ba maganan ka dawo balle ka gyara wani abin da baka gyara can ba. Don haka za ka karanta wannan littafi bilisanin kalil, da harshe wanda adda kusashe, kana karantawa da zuciya wadda aka rayya, jin tsoro da kunyar Allah subhanahu wataala wanda yake ya ta kyautata maka, ya ta ruha maka asiri, yanzu ga ka gaba gare shi kana karanta ayyukanka da kanka, don haka kunya da tsoro zai cika maka zuciya. Ka tuna ya kai dan uwa, idan ka samu kanka wannan lokacin, Da wani irin harshe ne za ka karɓa wa Allah lokacin da yake tambaya ka game da mummunan aikinka da laifinka? Allah ya hana yi zina, ka je ka yi zina. Allah ya hana shaye-shaye, ka je kana shaye-shaye. Allah ya hana caca, Allah ya hana cin riba, Allah ya hana zalunci, Allah ya hana ƙarya, Allah ya hana cin amana, Allah ya hana cin zarafin musulmi da cin mutuncinsa. Ga ka je ka aikata, yanzu ga Allah ya tsaishe ka, kai wa dan wani, kai zina, missa kai zina lokaci kaza, missa ka ci amanar wani, missa ka zalunci wani, missa ka sha abin da na haramta, missa kake yi kaza. To ka tura ka suranta kanka da wani harshe za ka karɓa Allah a wannan lokaci ɗin nan. Wa bi ayyi tarfin tanzuru ilai, ka duba shin da wace ijiya za ka kalli Allah a wannan lokacin? Da wace irin ijiya za ka kalli Allah a wannan lokacin? Ya kyautata maka a wannan duniya, ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka mulki, duk abin da hake so Allah ya baka, kuma duk da haka je ka saba. To yanzu ga ka gaba gare shi, wace ijiya za ka kalle shi? Ya lamarinka zai kasance a lokacin da Allah zai ce maka, ya kai bawana, ma ajalaltani wa mastahayaita minni, ya kai bawana baka girmama ni ba, ya kai bawana baka ci kunyata ba. A wannan lokacin ya za ka kalli Allah? Kai tunanin wannan. A lokacin da Allah zai kira ka ce, alam uhsin ilaika, shin wai ban kyautata maka ba? Ma'ana Allah yana tunatar da kai irin kyautatawa da ya maka a rayuwar duniya. Ya baka lafiya, ya baka dukiya, ya baka mulki, amma duk da haka dawo kana saba masa. Allah yana ce, alam uhsin ilaika, shin bai ni'imta ka ba? Babban ni'imar da Allah ya maka, ya halitta ka mutum. Da Allah ya ka wani ƙwaro, ya ka jaki, ko ya ka kare, ko ya ka wata dabba ta daban, kaga da baka halitta ka bata zama haka ba. Allah madaukin sarki ya halitta ka fi ahsan taqwim, cikin mafi kyautatuwan miƙuwa, halitta daidaitatta. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah shine wanda ya halitta ka, ya daidaita ma halittanka. Ka dibi hannayenka da Allah ya so, ka dibi da Allah ya tsara maka. Wayannan gabobin da kaga Allah ya maka su ne suka dace da kai. Da za a zo maka da gaba ta uku a ce ka ƙara, sai ka rasa inda za ka sata. Yanzu ka ɗauka idanu, ga sunan su biyu Allah ya maka, sai ya ce to Allah gafarta malam, ko yallaɓai, ko ya excellency, ko honorable, ko mai girmawa ne, ga ijiya guda ka ƙara tunda matsayinka na mai girma ka samu ijiya uku. Ina za ka sa ijiyar? Babu. Duk inda za ka sa ta bata dace ba. Halakaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha rakaba. Don haka Allah shi ya ta kai daidaita ka. Kadiba ya tsaye da Allah ya maka, yatsun ma da za a basu duk a daidaita su zanzu tsawon su ba za ka ji daɗin ta'ammuli da yatsun ba. To Allah da ya maka wannan ni'ima, ya yi maka wannan kyautatawa, ka tuna ran da za ka tsaya gaba gare shi alhali ka rayu duniya kana saba masa. Ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai dan uwa, mi ya ruɗe ka game da ubangijinka mai karamci? Duk abin da ake Allah ya maka, duk ni'ima da ake Allah ya maka, duk baiwar da ake Allah ya maka, to mi ya ruɗe ka kana saba masa? Yanzu ka duba duk da wannan iskan da ake shakawa, da a ce lalura matsalar rashin lafiya ta kama ka sai an je an sa maka oxygen, a maka bil, ka duba shin cikin awa ɗaya nawa hake biya wannan iskan da ake shaka, tunda Allah ya hana wangana shi yanzu. Amma ka diba tun ran da ka fito duniya, tun ran da mahaifiyarka ta haife ka, iskan Allah hake shakawa kyauta. Wayannan idanun da Allah ya maka da su hake kallo abin da hake so kallo kyauta. Ga hasken rana nan, ka duba gashi nan, kaga inda hake baka biyan ko kwandala, ba a kawo maka bilin wata ya kare. Ga abubuwa ni'imomi daban-daban Allah ya maka su, to mi ya ruɗe ka game da wannan ubangiji mai karamci har ke saba masa? Ya kai bawan Allah, ka tuna a ranar kiyama lokacin da ainihin ka tuna mutane waɗanda suka yi imani, mutanen kirki, managartan bayi, a ka tuna lokacin da suke hitowa daga kaburburansu. Duk wani mutumin kirki zai hito a kabarinsa, fuskarsa na haske, gaɓoɓinsa na haske, za ka ga yana walwalniya, gaggani kaga alamar jin daɗi. Allah ya ce la yahzunuhumul faza'ul akbar, babban firgici, babban tsoro wanda ke al'akbar shine mafi girma, ba zai hirgita su ba, zai bakanta musu rai ba. Duk mutumin kirki idan aka zo ranar kiyama ransa bai zai ɓaci ba. Saboda me? Saboda yawa Allah da'a.
Allah ya ce a yi masa da'a, ya yi da'a. Allah ya ce a bauta mai shi kadai, kada ya shirka da shi, ya bauta ma Allah shi kadai, bai shirka ba. Allah ya ce a tsaye da sallah, ya tsaye da sallah. Allah ya ce a ba da zakka, ya ba da zakka. Allah ya ce a azumi, yayi. An ce a yi hajji, yayi. An ce a kyautata ga iyaye, ya kyautata. An ce ya kyautata makwabta, ya kyautata. Abubuwan da Allah ya hana ya nisanta. To wayannan Allah ce la yahzunuhumul fazul akbar. Babban wannan hirgita mafi girma ba za ta bakanta musu rai ba. Kuma bayan wannan, wata talaqahumul mala'ikatu, mala'iku za su tarbe su. Duk mutumin kirki da ya tashi ranar kiyama, mala'iku ke tarbonsa, har ma su ne mai albishir cewa haza yawmukum allazi kuntum tu'adun, wannan shine yinin ku wanda kuka kasance ne muku alƙawari, shine ranar kiyama. To yanzu ga yini ya zo. To wannan ma'ana wai kai bawan Allah, a yanzu rayuwar taka ta duniya a yanzu din da hake nan, to ka tuna irin wannan lokacin, ka tuna hukumi ta daɗe za a kai ga wannan lokacin. Ka tuna wannan rayuwar da hake yanzu ba rayuwa ce ta dindindin ba, rayuwa ce wadda ke dan lokaci ne aka baka. Walau ishta alfan summa alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Da zaka rayu shekara 1000, a sake kara masu shekara 2000, kai shekara 3000, ba makawa akwai da zaka tafi kabari. Ka tuna ina Annabi Nuhu alaihi salam, shekarun wa'azi kawai sai da Allah ce ya shekara 950 na wa'azi kawai. Ina shekarun da ya yi kafin ya fara wa'azi? Ina wa'anda ya yi bayan an halakar da makiyansa lokacin da Allah ya yarda shi cikin jirgi? Ina sauran shekarun da ya yi? Kaga ka hada da wa'ancan da ya yi da wa'an da ya yi daga baya bayan halakar da wannan mutanen duka, yanzu ina shike? Shekaru dubbai. Don haka duk yadda ka samu kanka, koyaushe ka tuna, ka ɗauki kanka, koyaushe ka kasance fi idadil amwat, kana lissafa kanka a cikin mamata, saboda babu shakka mutuwan za ka yi. Kada rayuwa da lafiya da jin daɗi ya ruɗe ka, domin kar ka ɗauka cewa ai sai wanda bai da lafiya. Wa kam min sahihin mata min gairi illatin wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr. Da yawa wanda Allah lafiya lau ya mutu ba wani ciwo, ce babu wani ce wane fa yanzu ga muke tare da shi lokaci kaza mun kai kaza da shi, kai yanzu minti kaza ho da waya da shi, ake to ya dai mutu, yana lafiya lau. Ya ce wa kan min saqimin asha hina min ad-dahr. Da yawa wanda bai da lafiya zai rayu wani zamani mai tsawo, da an kai an ce ai mutuwa a anguwa kaza, ce to wani da bai da lafiya, ko da aka zo a isko shi nan kyan damas, Allah bai tashi amsar rayuwarsa ba. A wani cewa kan min fatan yamshi wa yusbihu lahiyan wa kan nusijat akafanu wa la yadri. Da yawa za ka ga mutum matashi maji ƙarfi yana tafiya, gashi nan kowa na ganin sa yana takama, yana toroko, shi maji ƙarfi na, matashi ne, mai arziki ne, mawadaci ne, yana abun ne ga dama. Ya ce wa kan nusijat akafanu wa la yadri, alhali an riga an ma dunka likawan bai ba sani ba, likar wani an riga an dunka. Mintunan kawai da sakan sakan da shaidan kawai ake jira su. Domin me? Ita mutuwa idan ta zo ba a jinkirta maka ko da sakan ɗaya, wallahi ba za a kara maka ba. Sannan duk matsalar da ka shiga, duk wata wahala da ka samu kanka a ciki, ba za a rage ma ko sakan ɗaya ba wallahi, sai wannan lokacin yayi. To ka ƙirga kanka a cikin wayannan koshe. Ka tuna a lokacin da Ubangiji ke cewa game da wayannan mutanen kirki, yana cewa ku mala'iku na, ku kama wayannan mutanen, ku kai su cikin aljannar ni'ima, ku ɗauke su zuwa ya samu yarda Allah mai girma. Don haka za ka ga bayan Allah fa asbahu bi ni'matillahi fi ishatin radiya. Za ka ga bayan Allah sun wayo da ni'imar Allah, suna cikin rayuwar dadda. Duk wanda Allah ya sa ya rayu na kirki, ya mutu yana na kirki, to a wannan ranar zai waye gari a cikin rayuwar ta yardadda, fi ishatin radiya. Wa futtihat lahumul jannat. Za ka ga an bubuɗe kofofin aljanna. Kawai kana zuwa salamu alaikum, kawai zaka ji salamu alaikum iftum fadahulu khalidina. Sallama kawai zaka ji mala'iku salamu alaikum, ku shigo, maraba da ku, ku shiga, kuna kun ji daɗi, kun samu ni'ima, za ku dawoma a cikin ta. Mutumin kirki kenan. Wa tafa haulahum alhur wal gilman. Za ka ga akwai yan matan hurul aini. In kana ganin cewa nan duniya jarraba mata gare ka, to ga matan hurul ain ɗin nan wayanda Allah ce lam yatamishunna insun qablahum wala jan. Mutum ko aljani bai taɓa shafar su ba, yanzu kai ne na farko kuma kai ne na ƙarshe. Hurun makasuratun fil khiyam, kamar da Allah ya mace su. Sannan ga wildanul muhalladun, samari wayanda ke maka hidima, yan ƙananan yara suna zagayawa, domin mutum yana son duk sanda ya samu nema ya yana da lebarori masu mai hidima. To sai Allah ya halicci wannan yaran, suna nan ba abin da suke yin ba maka hidima ba. Mutumin kirki kenan. Wa zahaba anhum an-nakd wan nasabu wa zala al-ana wa ta'ab. Za ga lokacin da gajiya da wahala da ciwon jiki da komai ya gushe.
Sabanin jin daɗin duniya, yanzu wanda kake jin daɗi da ka zo ka ɗan sai ka mutu a ce wai wallahi duk jikin ganau ciwo yake yi. Duniya kenan. Gashi kuma yana da duk abin da ake buƙatar duniya ɗin nan, amma sai ka ga nan wannan gaba ciwo ta kai, nan ciwo kai, can ya gaji, can ya wahala. Kai da attalaka baka da komi, magariba ta ka kwanta ka ce wai na gaji. Kayi gona, kayo ice, kayi dako, kayi turin baro, kayi mi, ka ce wai ka gaji. Shi ma mai halin wanda ake ganin mai jin daɗi ne, shi ma in ya zo ya wuce da saka ya ce wai. Rayuwar duniya kenan. To amma ranar kiyama duka wayannan ababen sun gushe. To ka suranta kanka a wannan rana, shin cikin wani ɓangare hake? Don haka dan uwa ka tuna a ainihin wata rayuwa wadda an madadin waccan, waccan da mun ce rayuwar da asaliha, rayuwar da ta kirki, rayuwar da an managarciya wadda ke ta bi umarnin Allah, ga yadda za ta kasance. To rayuwar da zaluma fa, wanda yake shi koyaushe gabansa abin da gabansa zalunci, ya zai cuciwa ne, ya za a yi zalunciwa ne, ya za a yi ci mutuncin wane, ya zalunci wancan, ya ci mutuncin wancan, ya yi wannan bincen wanda Allah ya hana, ya aikata kaza wanda Allah ya hana, abu kaza da Allah ya ce a yaƙi, wanda yake ya bijire game da addinin Allah ba ruwansa. Ana kiran sallah harkokinsa suka shafe shi, ana hayya ala salati yana cewa hayya ala shira'i, ku zo ku yi sallah ce kai ku zo ku saya shi ko lokacin ne cinikin ke tashi. Ana kiran sallah yana harkokinsa duniya har a sallama sallah bai damu ba. To irin wannan raya za ta kasance. Allah madaukin sarki zai ce irin wannan mutum wanda an mushriki fajiri wanda yake ya bijire wa dokokin Allah, a ranar kiyama Allah zai ce mala'iku huzuhu fagulluhu, ku kama shi ku sa mai kukumi. Abinda a gullu shine a sa hannayen mutum a tsugunar da shi, a soko hannayen kasan ainihin gwiwinsa, a zo a game su da waya a daure. Haka Allah zai ce huzuhu fagulluhu. Wannan Allah ce bayan wannan summal jahima salluhu, sannan bayan wannan kukumin ko da ɗaure mutum kawai aka sa hannayensa aka soko aka ɗaure ga waya aka bar shi haka nan, ai wahala ta isa. To bayan wannan duka Allah ce summal jahima sallu, sannan ku saka shi cikin wutar jahannama, ku kada shi cikin wuta. Ba ma ɗaya wutar ba, Allah ce summa fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu. Sannan ga irin wata sarka wadda yake kamu 70 ne na mala'iki, Allah ce ku naɗiɗiye shi a cikin wannan sarka ɗin nan. Ga ɗauri, ga wuta, ga sarka an ci kukumi mutum ba inda zai motsa. Duka wannan menene sanadi? Sanadi shine rashin bai imani da Allah ba, bai imani da ranar kiyama ba. To ka tuna, ka yi tunani irin wannan rayuwar. Akwai wanda yake wannan shine rayuwar da ta ƙarshe wanda za su koma a kanta. Irin wannan za a ga hushin Allah ya tsanta a gare su. Don haka hushin Allah ya tabbata akan duk wanda kunyarsa ta karamta, wanda ke bai jin kunyar Allah, duk abin da ya ga dama shi yake yi, yana ganin shi yanzu ya waye, yana ganin yanzu ya ci gaba, yana ganin ba wanda ke gitta masa, yana ganin ba mai iya tunkaransa. To irin wannan za ka wannan rana ɗin hushin Allah ya wuta gare shi. Za a gargada irin wannan rayuwa mai zunubi azzaluma ila narin talazza, zuwa ga irin wata wuta wadda ke zabarbaka, wata irin wuta wadda yake tana hushi, tana ainihin zabarbaka, tana ruri, kamar yadda ka san ainihin wuta ko tana duniya idan ka hura ta tai za ka je irin wani ruri take na ga wuta alkiyama. Wa qad tamanna tilka an-nafsu allahu rajat ila dunya. A duk rayuwar da ta kasance irin wannan halin za ta yi guri da za a mai da ita duniya. Walau anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Haka mabiya ke ce ma shugabanni wayanda aka jagoranta zuwa ga halaka, wayanda aka jagoranta zuwa ga bata, za su ce da a ce ina muna samun komawa duniya, mu ma wayannan shugabannin azzalumai wayanda suka batar da mu suka halakar da mu, mu ma sai mu waki da su mu tabbatun su kamar yadda suka yi waki da mu suka tabbatun mu a wannan rayuwa. Lokaci idan irin wannan rayuwa ta ga abin da Allah ya tanadar mata na azaba, har ma za ta ce rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ya ku mala'iku nan, wai mala'iku za ta ce ku mai da ni, rabbi irji'un, ku mai san mai yiwa na in koma can za a aikata abun kirki, amma ƙarshe za a komo. Allah ya ce kalla innaha kalimatan huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yubasun. Allah ya ce ku bar, ba magana dawo, wata kalma ce kawai da zai faɗa, ko bayan sa akwai wani shamaki, ba zai koma duniya ba har zuwa ranar da ta da su. Ka auna ka gani shin ya za ka kasance a wannan rana idan ka kasance a cikin wannan ɓangare.
Wa hayhata hayhata an tarja, komawa abu ne wanda yake manisanci, ba zai yiwu ba, ba yadda za a koma. Za ga irin wannan rayuwar an gicce ta akan kanta da goshinta, an tunguma ta wuta, ta sauka zuwa ga mafi. Za ga wannan rayuwa din tana jujjuyawa bainal husurani wa zafarati, tsakanin bakin ciki da dana sani da tafasa da ruri da gurnani da kuka da ihu da wayo, wanda yake duk ba zai amfani ta ba. Idan muka duba wannan, fama a'azama al-farqa baina haula'i wa ula'ik, mi girman bambanci, ka duba akwai bambanci mai girma tsakanin wa'annan wa'anda za su koma a cikin wannan azaba da wa'ancan da Allah madaukin sarki zai cewa a su la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki ba. Allah ya yi gaskiya a lokacin da yake cewa innal abrara lafi na'im, lalle mutanen kirki suna cikin ni'ima, wa innal fujjar lafi jahim, su kuma fajirai lalatattun mutane wa'anda ba ruwansu da bin dokokin Allah suna cikin ainihin wutar jahannama. Ya Allah ka sa mu cikin mutanen kirki. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Wattaqu yawman turja'una fi, ku ji tsoron wani ne wanda za a mai da ku a ciki. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. A wannan ranar za a cika ma kowace rayuwa abin ta aikata, ba za a zalunce su ba. Duk abin da ka aikata za a baka shi cikakke, ba za a rage maka ba. Kamar wanda yake ba za a ƙara maka mugun aiki ba, haka ba a rage maka aikin ƙwarai wanda ka yi. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wanda ya aiki na alkhairi ko da kwatankwacin nauyin azarra ne zai ga abinsa. Waman ya'mal misqala zarratin sharran yara, duk wanda ya mugun aiki ko da kwatankwacin nauyin azarra ne na mugun aiki na sharri, to shi ma zai ga abinsa. To mu ji tsoron irin wannan yini wanda za a mai da mu kuma za mu ga abin da muka aikata ɗin nan. Nafa'anillahu wa iyyakum bi hadayi kitabihi wa bi sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam wa ja'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Muna roƙonka ya Allah, matsalolin da muke fama da su a cikin wannan ƙasa, Allah kai muna maganin su. Allah tsaro ga hannunka yake, muna roƙonka ya Allah ka ba mu tsaro. Allah duk wayanda ke ta'addanci a cikin wannan ƙasa, da masu kama musu, da masu goyon bayan su, da masu ba su bayanai na sirri, muna roƙonka Allah, ko da ba san su ba Allah ka san su. Allah idan ba mu ƙarfin su ba, Allah ka fi ƙarfin su. Ya Allah ka nuna ƙarfin ka kansu. Allah muna roƙonka wannan matsala ta tsadar rayuwar da muka samu kanmu a ciki, Allah kai ne mai daga farashi, Allah kai ne mai sassauta farashi. Ya Allah muna roƙonka sassauta muna farashin ababen more rayuwa. Allah ka sassauta muna farashin ababen more rayuwa. Allah musulmai marasa lafiya muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Wayanda Allah da lafiya ya Allah muna roƙonka ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon gode maka da maka da'a da wannan lafiyar da ka ba su. Allah musulman da ke cikin halin talauci daga cikin mu muna roƙonka ya Allah ka wadata su. Allah taskaka mai lalwa ce mai yawa ce, Allah kan fato ka ba mu. Allah wa'anda ka wadata muna roƙonka ya Allah ka ba su ikon gode maka da bayar da haƙoƙinka. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.